Tijani.
مولانا.
موهبة من أحمد العدناني مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
وشرحت نفسي متى لقيت.
مولانا.
وانشرحت نفسي متى لقيت.
مولانا.
عبد المجيد وصفا للوقت مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
وانشرحت نفسي متى لقيت.
مولانا.
وشرحت نفسي متى لقيت.
مولانا.
عبد المجيد وصفا للوقت مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
آل أجيجي وما حقيقيون.
مولانا.
آل أجيجي وما حقيقيون.
مولانا.
بكوا مكرمين محبوبين مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
وأين برهام وما برهام وما برهام وما برهام شيخ برهام غوث برهام وأين برهام وما برهام وما برهام حتى فنوا في حبه وعاموا مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
والله لولا أنني فنيت.
مولانا.
والله لولا أنني فنيت.
مولانا.
في شيخ أحمد هيا
أميت مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
الحمد لله.
Ku yi haƙuri ne, kun san lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Salamu alaikum jama'a, don Allah jama'a ɗan mayar mana da hankali, lokacin rufewar mu ya zo. An yi kusa yanzu za a rufe, a yi haƙuri saboda Allah. A ɗan saurari abin da za mu ba da saƙo na ƙarshe in Allah ya yarda. Don Allah mutane ku mai da hankalinku. Abin da duk ya kawo mutane kamata su saurare shi. Sannan kuma sharifan nan ba tashi suka yi ba. Bai kamata ku yi su'ul adab ba gabansu. Ku san kowane ne gabanku. Wa'lamu anna fikum Rasulallah. Saboda haka don Allah jama'a ku yi hankuri, ku ba mu hankalin ku wuri ɗaya, ku saurari abin da za mu ɗan faɗa kaɗan ƙarshe in Allah ya so ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan rana ta Juma'a, kamar yadda shugaban sharifai Sheikh Sharif Nuru Sheikh Abdulmajid ya faɗa cewa an zaɓi ranar Juma'a ta zama ranar sharifai don mu samu albarkar ganinsu, mu samu duk abin da ake samu in an ga bayin Allah zaɓaɓɓu a wannan rana ta Juma'a. Kamar yadda ya faɗa, Shehu Balarabe Mai Gora yana faɗa cewa ran Litinin wanda duk ya gane su ko Juma'a, wannan fa aljanna na shauƙin gabo da shiya. ‘Yan uwa, saƙonnin da za mu ɗan gabatar kaɗan ne. Muna sa ran lokacin da za mu tashi muka sa a tashi saboda rana ce ta Juma'a ya riga ya yi, amma muna sauraron shigowar minista Alhaji Abubakar Cika Malami, ministan shari'a. Muna sauraron shigowar shi tare da Emir, Sarkin Kabin Argungu. Muna sa ran su zo, shi yasa za mu ƙara kamar minti 20 zuwa minti 30 ko da za su samu halartowa. Idan ba su halarto ba, za mu tashi saboda Juma'a insha Allahu. Da yake Khalifatul Am Sheikh Mahi Sheikh Ibrahim Inyas suna Abuja tun jiya.
Ba su samu tasowa ba saboda waida ba ta da kyau. Ana tunanin zuwa anjima za su taso. Allah ya kawo mana su lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an shirya za a yi sallar Juma'a wanda yake khalifa zai jagorance ta a Central Mosque. Kaga wannan kenan ya kau, tun da har yanzu ma ba su taso ba, balantana saukowansu da isa wurin. Amma muna fata Allah ya sa mu yi zikirin Juma'a tare da su. Idan har sun sauka, to za a sanar duka kafafen gidajen rediyo, kuma za a watsa social media sun sauka, za a yi zikirin Juma'a a Central Mosque. Sannan kar ku manta, wannan ƙasa ta Kebbi ƙasa ce ta manya-manyan waliyan Allah, ƙasar Shehu Abdullahi Gwandu, kuma ƙasar Shehu Balarabe Mai Goran Faiba Jega, wanda yanda aka tsara wannan makon Shehu, abubuwa lokaci ya ƙure ƙwarai, amma karama Shehu ta jawo al'umma, yasa abin ya yi kyau, wanda ba mu yi tsammanin za a samu nasara kashi 1 cikin 10 nasarar da muka samu ba. Alhamdulillah. Wannan yasa duka manyan malaman da muka gayyato sun zo, in ba waɗanda suke tare cikin tawagar mai girma Khalifa Lamido Sunusi ba, wanda su Shehu Abdullahi Waisu suna a ciki, da sauran wasu da muka gayyata, Sayyid Munir, Shehu Jafar Kashina, na yi magana da shi, shi ma dai matsalar iri ɗaya ce, ba su samu tasowa ba saboda yanayin waida ba ta da kyau. A duk malaman da muka gayyato, ba wanda muka ba gayyata sama da kwana 3 za a fara wannan taro. Shi yasa muka yi shawara a kwamitinmu a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yusuf Zuru da Sayyid Malam Hamida da Sayyid Ahmad Sarki Raha, muka tattauna cewa duka malaman da muka gayyato, kar mu ba kowa maudu'in da zai yi. Duk abin da zai zo mana da shi, mun san zai zo da babban alkhairi, kuma zai amfani al'ummar da suka taru wurin, bal zai amfana tun da za a watsa ko ina, zai amfani kowa. To amma a ce irin ƙasar Shehu Balarabe an zo an yi maulidin Shehu an watse, ba a bar wani asar ba, sai aka yi tunanin maudu'an da aka shirya za mu karanta su yanzu, kuma za mu raba su ga malaman da muka gayyato da wasu malamai ma a cikin jihar nan. Mun yi shawara da Khalifa Ahmad Yahaya Bawa Tafidan Gwandu kan cewa kowane malami za mu ba shi dama ta aƙalla wata ɗaya ya rubuto abin da aka ba shi ko ya zaɓa da kanshi, a zo a haɗa, za a yi mujalla don a bar wani athari an yi maulidi a Kebbi, ya zama shekara da shekaru za a iya tunawa. Wannan mujalla da za a haɗa, za mu kira, za mu sanya ga manya-manyan malamai, za su gaya mana tarihin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, da duk abin da rayuwar Shehu ta ƙunsa, da irin haɓɓasa da Shehu ya yi, da irin ci gaban da Shehu ya kawo ma duniya baki ɗaya ma. Za a haɗa wannan littafi, insha Allah za mu ba manyan malamai su duba, kuma khalifa zai ɗauki nauyin bugawa, za a buga kuma yadda zai yalwaci mutane insha Allah. Maudu'an da aka sa bayan tacewa su ne: taken maulidin bana na jihar Kebbi shine Ashehu Ibrahim Yas murshidun musaqqifun. Ashehu Ibrahim Yas murshidun musaqqifun, wannan shine taken maulidin. Sannan maudu'an da za a tattauna a kansu, kamar yadda aka yi izini a karanta don kowa ya ji, na farko shine nazaratun haula majalatil akhlaq. Na biyu, raka'idul bina'i thaqafi lil muslima. Insha Allah za mu nemi wata ƙwararra daga cikin mata 'yan faiba mu bata wannan maudu'i, musamman watakila zai fada ga Sayyida Zahra, 'yar maulanmu Shehu Abubakar Cota. Sai kuma at-ta'awun wat takaful bainal mujtama'i fi tarbiyatin nash'i daruratun min darurati tarbiya. Sai az-zawq wal adabu fi tasarrufatil insan. Na biyar, na shida shine khuluqut ta'amuli ma'al mukhalifil muslimi ala daw'il kitabi was sunna. Na bakwai, awamilun tadafarat ala injahi muhimmati shekhi radiyallahu anhu. Na tara shine at-tanzimu inda shekhi qanunun mu'tabarun. Na tara, ash-Sheikh Ibrahim Yas Mu'allafatuhu wa sulukuhu wa talamizatuhu. Na 10 shine albalbalatul fikiriyya allati yamuju biha hadha al-athar min haythu ath-thaqafati al-wafidati allati daghatat ala al-mar'ati al-muslima. Na 11, alwaliyu lam yati bi hukmin jadid. Na 12, jawanibun min intajihi radiyallahu anhu, shine Shehu Ibrahim. Na 12, Shehu Ibrahim Yas ihtimamatuhu al-fa'iqa bil kitabi was sunna. Na 13, tarsikhu shaykhi fi ta'limi abna'il muslimina wa tarbiyatihim tarbiyatan islamiyatan sahiha. Insha Allah muna sa ran wannan zai fada ga dan Maulanmu Shehu Dahiru Bauchi, shine As-Sayyid Bashir Sheikh Dahiru Uthman Bauchi. Duk da mun karanta masa, yace ai shi yafi zaben wanda zamu karanta mai namba 17. Sai na 14, alamiyatu Sheikh radiyallahu anhu. Na 15, Sheikh Ibrahim Yas suratun dabbaqa al-asala min ad-da'iyati al-amini sallallahu alaihi wasallam. Na 16, itina'u Sheikh radiyallahu anhu bi Nigeria wa ahliha. Za mu so maulanmu ad-Daktur Atiq dan Shehu Balarabe Gusau ya ɗaukan muna wannan insha Allah. Sai na 16, itina atharu siratin nabawiyya wa tarajumur rijali fil akhlaqi, wanda yake ad-Daktur Bashir ɗan maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi wanda yace zai zaɓa kenan. Na 19, khuluqut ta'amuli ma'al mukhalif al-muslim ala daw'il kitabi was sunna, Sheikh mu Shehu Abdullahi Waisu dan Shehu Waisu Kano, wanda yake shi kuma ya zaɓi wannan. Sai na 20, ash-shu'ur bil ukhuwati wa ida'i huquqiha al-muta'addida. Insha Allah wannan na zaɓa ma malami na shi Sheikh Abdullahi Abubakar Yabo. Al-hathu ala husni mu'amalati al-muslim bi sifatin amma. Na 22, al-adalu mafhumuhu wa asruhu fi suluki wal akhlaq. Mun kawo wannan saboda lamarin abubuwa na shugabanni, abubuwan da yake faruwa, su san meye wannan. Kuma insha Allah wannan mujalla za a fassara ta akan yare biyu, da Turanci da kuma Hausa. Dama za a rubuta ne da Larabci. Na 23, mazahiru ɗabi'ati alaƙatil muslim bi ghairil muslim al-muharib. Na 24, الشيخ إبراهيم نياس دوره في نشر اللغة العربية باعتبارها لغة القرآن ووسيلة التفاهم الإسلام. Na 25, الشيخ إبراهيم نياس سورة طبق العصلة من الدائية الأمين، كما نكرن تاشي بايا. Wanda yake na ƙarshe shine الشيخ إبراهيم نياس وأخلاقه الفاضلة. Wannan shine saƙon da aka ce in isar, kuma na riga na isar. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna maraba da dukkan wanda ya zo, kuma muna godiya. Allah ya sa yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Insha Allah gobe shine babban taro kamar yadda kowa ya sani. Za a haɗu da kowa da kowa, mu samu albarkar juna, mu yi makasar mu addu'a Nigeria kan cewa Allah ya ba mu zama lafiya a Najeriya, Allah ya ɗauke muna dukkan fitina da tashin hankali, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Allah ya saukan muna aminci da abinci a cikin ƙasar mu. Kuma mun sani insha Allahu wayannan bayin Allah da za su zo, idan suka shigo wannan ƙasar tamu, bal sun ma shigo, insha Allahu zai zamo aminci gare mu baki ɗaya, zai zamo da abinci insha Allahu ta'ala rabbi. Alhamdulillah, idan ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 saura kwata ta yi bakin mu su zo ba, za mu tashi. Amma yanzu da muke tattaunawa ya kamata hata yi, to shikenan, yanzu kam za a yi addu'a a tashi. Idan aka yi sallar la'asar ƙarfe 4 za mu sake zama a nan wurin, wanda yake wannan zaman ba a shirya shi ba, yanzu nan 'yan kwamiti suka shirya za a zauna ƙarfe 4 zuwa 5:30, kasancewa akwai zikirin Juma'a. Amma in Allah ya sa khalifa ya sauka, to an jaye wannan zama, za a haɗu a Central Mosque. Can ne za a yi wazifa, za a yi zikirin Juma'a da wazifa tare da maulanmu khalifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, a Saidi Usman Zunnurain, Allah ya saka da alheri. Yan uwa, wannan bayani da aka yi, duk malaman da muka shirya za su karanta su, za mu ba su suyo mana mujalla don mu haɗa mu fitar da littafi akan wannan, saboda maulidinmu ya bambanta da sauran mauludodin da ake yi Ko ina in Allah ya so ya yarda. Ga sako da nike ganin sakataren sharifan ƙasa zai ɗan gabatar kamin mu ba. Akwai wani bawan Allah da ya zo daga Kaduna, kalma ɗaya ko biyu ya yi mana zuwa ƙarfe 1 dai in Allah ya yarda za mu rufe, kowa ya je himmar zuwa masallaci insha Allah. Ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa, akwai ɗaya daga cikin jagorori na Majalisar Sarakunan Sharifan Najeriya, shine wazirin sarkin Sharifan Borno, ko da tashi ne ya yi ya taho. Wazirin sarkin Sharifan Borno mai Fadima ya taho daga Borno tare da mutum 40 a wannan tawaga ta Majalisar Sarakunan Sharifai na Najeriya. Sannan akwai ɗaya daga cikin mutum biyu daga cikin sha'iranmu, wanda dattijo gashi da yawa Shehu Ibrahim waƙa a cikin majalisa, da kuma Abba Jinjina, shi ma gashi muna tare da shi, wanda muke neman ko minti ɗaya ne ma ake son ya ɗan tofa ɗan baiti. Abba Jinjina, bismillah.
Salamu alaiki ‘yar Quraishi uwar masu shi. Salamu alaiki gimbiya kin ƙura murmushi. Assalamu alaiki ma asuma ba kya fushi. Duk wata martaba muƙamin ku ya zo da shi. Kayan rabbuna ku haka kike babbar uwa. Mai raba arziki da sanku muke rayuwa. A cikin tausayin ku can sama-sama ke ruwa. Masu isa da jin isarki suke zautuwa. Kun faya ku muke raka ki abin ambato. Gaggawa ake ki furta a rikirkito. An gaza gane ya kike, kin fi gaban zato. Faɗi masake tajar ruhinmu ya karkato. Nana abin kiran halitta, sha kwalliya, sha haƙuri da kyan kalami ba kuraishiya. Kyakkyawa saman isa, kin rufe duniya. Yau masana cikin isarki suke tariya. Du matsayin da zan haza miki to kin fi nan. Ke aka baiwa martaba duka duga su nan. Mai rawani ya kunce rawani ga Nana nan. Ita ce maƙurar mukami kai tafi nan. Ta yi wa kaunu, ta yi wa Allah, sai wa kuma? Annabi ne haƙiƙaninta, mu gyara zama. Idan ta yi shi yake haƙiƙa ko yanzu ma. Ba ta faɗi a zo a ce mata sai an jima. A ne nake.
Allah ya saka da alkhairi. To Mustapha Yahaya shi ma an ce matso ya kasida. Da Allah masu ɗaukar hotunan nan, da Allah ku ɗan kauce, na baya suna ƙorafi. Allah ɗan kauce daga nesa ma an kai a zoomin ɗinta za ka iya ɗauka. Eh, da Allah a ɗan zazzauna. Sannan kuma muna gabatar da a maudu'an da aka gabatar, mu san wanne ne aka ba Majalisar Sarakunan Sharifai ita ma da za ta yi nata bahasin, wanda za a shigar da shi cikin wannan mujalla mai albarka. Eh.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Sayyidina Muhammadu Rasulullah. To alhamdulillah, na ba da kasida an raba, kuma na rasa mata ina ne zan kamo abin saboda jin daɗi, amma akwai 'yan baitocin sharifai kafin karanta wannan amshin kasida. A amsa mani kamar haka: Sharifai son su halas ne, jikokin annabi babba. Son su halas ne, jikokin annabi babba. Sharifai son su halas ne, jikokin annabi babba. Su halas ne, jikokin annabi babba. Sharifai son su halas ne, maƙiyi nasu shaiɗan ne. Mu ƙara riƙe su kar mu saki, ‘ya'yayen faɗi Ma yar babba, sharifai son su halas ne. Annabi bab sharifai a yi masu hidima, mai yi shi za ya sha ni'ima, aljanna zai shiga babba. Jikokin annabi bab. Alhamdulillah, kamar yadda na ba da kasidan, mu yi ta yin maulidin Barhama, kar mu yarda mu sanya kasala, Shehu mai son manzon Allah. Maulidin Barhama, kar mu yarda mu sanya kasala, Shehu mai son manzon. Maulidin Shehu kar da mu daina, ko da yaushe mu ƙaro ƙauna, mu yi ta yi kar mu sanya kasala, mu yi ta yin maulidin Barhama, kar mu yarda mu sanya kasala, Shehu mai son manzon Allah. Shugaba Shehu Ɗahiru bashi na Kurmiya, Allah ka ji ƙanshi, albarkan manzon Allah. Mu yi ta yin maulidin Barhama, kar mu yarda mu sanya kasala, Shehu mai son manzon Allah. Mataimaki Sidi Hammal bashi na Kaulaha, Allah ka ji ƙanshi, albarkan manzon Allah. Mu yi ta yin maulidin Barhama, kar mu yarda mu sanya kasala, Shehu mai son manzon Allah. Shehu Ɗahiru Bauchi uba ne, Shehu Ɗahiru Bauchi uwa ne, mai ba da mama a sha a yi sallah. Mu yi ta yin maulidin Barhama, kar mu yarda mu sanya kasala, Shehu mai son manzon Allah. Shehu ne mai ba da ɗariƙa, mai rabo zo ka karɓi ɗariƙa, kai salati ga manzon Allah. To alhamdulillahi, to a ce sai an jima za a abin nan, amma akwai wannan wanda na yi nike cewa maganan faira sai ɗan faira a fagen ƙaunar manzon Allah, daga Barhama zance ya ƙare.
Alhamdulillah. Zakiru Shafi'u ya larto nan. Zakiru Mustapha, minti 1, sannan wakilin Majama'u Ahbab Sheikh radiyallahu anhu, wanda su ne asalin wannan maulidi, shi zai gabata ya yi jawabi yanzu. Mun sani a shekarar nan ta bana ta zo da wani abu wanda a wannan shekarar ne shugaban Majama'u Ahbab Sheikh radiyallahu anhu, Sheikh Dahiru Kurmi, ya rasu da mataimakinsa Shehu Ahmad Sidi Hamal. Muna fata, muna roƙon Allah ya yi musu gafara, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk wanda yake wannan wuri ya karanta qul huwallahu ɗaya, Allah ya kai ladan a ruhin su, Allah ya gafarta musu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mustafa, minti 1. Ina Mustafa? Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Allah wa arfau la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah wa arfau la ilaha illallah. Salamun ala khairil anam alladhi ada la bihi haquna al haqi wa walladhi irtada la ilaha illallah.
Insha Allah sai an jima. Bismillah, shugaban wakilin majama'u, jawabinsa.
‘Yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan majama'u, muna ma Allah godiya da Allah kama wannan rana. Muna ta mutanen Kebbi da jama'an Kebbi da ahbabun Kebbi, hasatan 'yan kwamiti na wannan maulidi, yadda suka riƙe mu da hannu biyu da ƙwadonsu da karamansu. Muna taya su murna, Allah maimaita muna. Halifa kuma Allah saka masa da alkhairi. Shugabanninmu irin su Alhaji Ɗaro Abubakar, irin su Sida Hamal, irin su Malam Sani Yakubu, Irin Shehu Abubakar, kai hadda Shehu Mala Isa Rabi'u, su Alhaji Abdullahi Iyas, wa'anda manyan Majama'ul Ahbabu kenan, irin su Malam Shehu Malam Mudi Salga, Allah ya saka musu da alkhairi. Kungiyar Majama'ul Ahbab tana munna Kebi, ku riƙe mu da hannun biyu, kun kyautata muna, kun ba mu haɗin kai, mun gode. Allah sa mu yi taro lafiya, Allah sa ko mu gama lafiya, baki mu kuma Allah ta wada mu lafiya. Da Zanurai da kuma hidiman da yayi, Allah saka da alkhairi. Dama dan Majama'ul Ahbab ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakatare na jiha kenan baki ɗaya, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Zakir Shafiq.
Allahu la ilaha illallah, la ya Allah. Allahu la ilaha illallah, la ya Allah. Ya Allah, la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah. Ya Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah, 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 la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah, la ya Allah. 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 Allahu